Soyayya, so, so, soyayya mai ka duba. Shi fa so ba a yansa ai ta dole, idan ba a yanka ja jiki wai ga. Akwai mutanen da ke da naci a ɓangaren so da ba su ganewa. Ko ana ruwan guguwa da iska, a ɓangaren so da sun yi nacewa. Gobara a ce za ta ƙona ruhinsu, su a kan san su ba su canjawa. Wasu lallai suna da naci da san jiki nasu kuma kamar kyanwa. So ba don kuɗi ake yi ba, ba mulki da nuna ƙarfi ba, ba zai maganin larura ba, ba aikaka ta roga ba, ba wai ai salo na izza ba, ko ai muku haɗin gida duba, ko asiri ba za ya ɗore ba, ba za ya ɗore ba, shi faruhi ba za ya karɓa ba, sasarin so ba za ya tsinke ba, Rabbu Allahu ke haɗi duba, amma wasu ba za su gane ba. Shi fa so kun ji yan uwa, so in ba shi da damuwa, ko kada da kifin cikin ruwa, in babu ruwa ba su rayuwa. Ko mutum idan ba ya shan ruwa ko abinci to ba ya rayuwa. Ai da so fatak ne ake kawa, in ko babu shi a yi zautuwa. So a sashi dangin larura, dan kuma a yi masa gadara, sai ya sa mutum ya yi tsirara, ko ya sa ka duka da gora, ko ya je ya aika ka kwara, kai bulayi kuma kai asara. San zuciyar ka bai maganewa, komai kace ba za ta yi hawa ba, kallo ba za ta mana arziki ba, ba za ta daina yi maka tsanawa. Duk sanda ba a yi maka kafarga, in ka ki za ka jingini da danga, tamkar bal da gola a raga, yaƙi anai a fili na daga. Shi fa so idan ba a yanka to na fi so ka gane ka farga, gane ka farga, gane ka farga, gane ka farga, ka farga, ka farga, ka farga.